Mutanen da suke tafi da tsarin su ne suka haddasa wannan wayo-wayo ɗin. Idan ka duba, ai duk da baki ɗan kace wannan wayo ɗin da ya kawo sai ka ce cin hanci da rashawa, corruption, nepotism, a ɗora mutum matsayin da ba nasa ba, amma saboda na jiki ne sai a ce shi za a ba, ko siriki ko ɗan uwa ko ɗa ko jika ko ɗan aboki. Ka fahimce ni? Wannan shi ne ya kawo mana wannan tsarin, wannan matsalar da muke ciki. Mutane su yi abu saboda kawai amfanarsu, ba za su yi abu saboda ba za su amfana ba, shi ya kawo mana. Shi ko wancan matsayi daban ne na cewa tsarin mulki da za mu tafi da shugabancin ƙasa a turbar jari hujja. Shi kuma turbar jari hujja suna da turaku na mulki guda biyu, shi ne parliamentary and presidential system of government. Wa'annan biyun su suke da shi, sai dai duk wanda ka ara kakan yi gyara a kansa ya dace da wasu yanayin da naka kake ciki. In presidential ka ɗauka irin wanda muke yanzu, yau suna gyara baya zamantowa kamar na America exactly. Ko mu a namu ba aka ce kwabo da kwabo irin na America ba ne. An samu wasu bambance-bambance na wasu dokokin, na wasu ma'anoni. Don haka parliamentary ɗin wanda muka yi, Ingila ita ba mu, ta sai mana da shi muka sa ko ta ɗora mana shi muka ɗauko. India da aka ba su suka yi gyara. Sauran ƙasashe da yawa su suka gyara, kamar Faransa ta yi gyara shi da sauransu. Saboda parliamentary shi ne gado, tsarin tafi da gwamnati na gado na dimokuraɗiyya. Na America wani abu ne wanda suka ƙirƙirar wa kansu domin ya dace da yanayinsu, domin ba su yi amfani da parliamentary ba, suke presidential saboda yanayinsu. Kowace ƙasa a turbar jari hujja dole su duba ta ga wanne ne zai tafi daidai da ita, wanne ba zai tafi daidai da ita ba. Kamar yanzu ka zo Najeriya, yawanci wanda suke faɗar cewa a dawo tsarin mulkin parliamentary, kana tambayar su sai su ce ma ya fi sauƙin kashe kuɗi, ya fi sauƙin kashe wa 'yan majalisa kuɗi, ya fi sauƙin kashewa wanda suke ministoci ne kuɗi, saboda minista daga cikin majalisa ake zaɓo shi, ba daga waje ake ɗauko shi ba. To sai su ga wannan kuɗin gabaki ɗaya da ake ba su da kuma satar da ake a Najeriya, in aka dawo parliamentary za a daina ta? Wannan tsarin zai sa a daina? A ce wani minista ana zargin minista, an ce ana zargin ka da biliyan 32 kamar yadda 'yan jaridu kuke rahoton, ya ce ga su, kuka rahoton cewa an karɓa, aka ce ba zai bayar ba. So kaga ba tsarin tafi da gwamnati ba ne ya sa shi ya yi tsada. Tsarin mu ne 'yan Najeriya marasa kirki, ba mu da shugabanni na gari. Ai har yanzu da ake cewa wanda suka tafi da wancan ɗin, su Aminu Kano, Malam Aminu Kano, su Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, su Akintola, su Sir Ahmadu Bello, su Nnamdi Azikiwe, su Awolowo, kowane ɓangaren sai dai ya ce wane wane, amma a yanzu ai ba shi da wannan mutumin. Ko irin su Rimi, su Balarabe Musa, su Goni, ai ba mu da su a yanzu. Su Jakande, su Jim Nwobodo, su Sule Malla, duk ba mu da su. So da haka za ka ga cewa mu ne masu tafi da tsarin muka kawo shi ya yi tsada. A America ba ta taɓa cewa ya yi musu tsada ba. Ka fahimce ni? Kuma a tafiya da ake ta Najeriya a yanzu, mutane su auna su gani, duk duniya idan ka ce a ƙasashe irin namu, duk inda ake parliamentary ba a samu canji, ko Kenya, su Tanzania, su ne democracy ɗinsu namu irin na su Tafawa Ɓalewa bai karye ba, don ba a yi juyin mulki a wannan ƙasashen ba, kuma wannan parliamentary ɗin suke, amma sun canje-canje wanda ya sa dalilai sun sa dole suka yi canje-canjen da suka yi domin su tafi da nasu. Wanda namu a wannan shekara 6 ba a yi ba. Wannan tsarin yana cikin abin da ya durƙusar Ya kifar da gwamnatin kuma ya cusa gwamnati da ta zo cikin yaƙin basasa wata 30. Saboda me? Saboda shi parliamentary duk inda za ka yi shi, yawanci sai wajen ya fi sauƙi wajen da yake ƙabila ɗaya ce, addini ɗaya ne.
Zai yi wahala kenan a Najeriya.
Zai yi, ai ko a wancan tsarin mun wato lokacin ba mu da wayo, ko dai muna zani ko kuma ba mu fara gudu sosai ba, sai dai gudun cikin gida lokacin da aka zo aka aiwatar da shi. Ma'ana lokacin da ya rushe ma shekarun ba su yi nisa ko da mana kaciya da kafin ta yi muke faɗa, za ga cewa siyasun manya guda uku sun rabu ne a me, a matsayin ƙabilanci. In ka ɗauki NPC, ita ce babbar jam'iyya, mai biye mata baya a Action Group da NCNC. Har gobe aka ce ma Sardauna, sai ga cewa daidai yake a ce Arewa. In ka ce Awolowo, daidai yake a ce jihar Yamma, ƙasar Yarbawa. In ka ce Zik, daidai yake ka ce ƙasar Inyamurai da kudu maso kudu. Ai NPC abin da take kira Northern Progressive Congress, Northern People's Congress, Northern what? Congress. NEPA ita kanta da take nufin Northern Element Union. Northern what? Union. BYM ta Malam Kashim, Borno Youth what? Movement. Ta Tarka, Middle Belt Something Movement. Ka fahimce ni? Kaga duk jam'iyyar an yi su ne a bisa doron ƙabilanci.
Da yanki.
Eh, da yanki. Kuma ko yau ka dawo da parliamentary, sai ka kafa su a wannan sigar. To tun da kuwa in ka je ka duba debate ɗin da aka yi a 1976 da 1989 zuwa 88, 89, 90 na lokacin Babangida, ba wani issue da aka yi debate a kan sosai. Ɗaya daga cikin shi ne wannan, ka ɗauki addini. Ka fahimce ni? So ko ƙasashen da suka yi wannan canje-canjen da na ce ma, duk irin wannan ce ta sa suka canja addini da ƙabilanci. So parliamentary zai yi wahala a Najeriya, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa mana basasa. Duk wanda ya san tarihi, in ka karanta shi, duk inda ka zaga sai ka zago ka hau kansa. Saboda kaga dole za ka ce kamar wannan presidential ɗin, ba za ka ce shugaban ƙasa ba yana ganin ko ina nasa ne. Idan kana parliamentary, shugaban ƙasa kullum mazaɓarsa ita ce gaba. Saboda kawai ka ci mazaɓarka kuma kana matsayin shugaban jam'iyya kuma ta samu rinjaye a majalisa, automatically kai ne prime minister. So kullum ko aiki za ka kana ganin mazaɓarka ita ce a ala, sannan 'yan jam'iyyarka shine hawa na biyu, sannan 'yan majalisar da suke cikin majalisa su ko abin da yasa za ku ci a duhu da su, ka gane, za ku ci duhu shi ne power da tsarin da za su yi cewa suna da power da za su yi vote of no confidence
a majalisa
a kanka. Suna yi, sauka za ka yi. Ana gwada no confidence cewa suka sa ƙuri'a cewa ba gamsu da shugabancin ka ba, ana gamawa aka tabbatar da haka, sai ka ce zan sauka nan da wata 3, nan da sati 2, nan da kwana kaza. Kana mutuwa ka fada gidan sarauniya ko sarki, ka gaya masa gwamnatin na ta zo ƙarshe, saboda haka za a kafa sabuwar gwamnati zuwa lokaci kaza. So lokacin yana zuwa za ka ji zai ce sarki ya rushe gwamnatin. Kana fitowa, sabon firaminista ne yake shiga, zai ce da sarki ka kafa min wata gwamnati. Ka fahimce ni? Ka ga a majalisa su kawai kake neman haɗin kansu don kar su ma vote of no confidence. Kaga constituency uku na faɗa. Na farko, taka wacce aka zaɓe ka, ita ce abin da ka damu da ita. Na biyu, jam'iyyarka, daɗaɗa wa 'yan jam'iyyarka.
Na uku, daɗa wa ɗan majalisa ga baki ɗayansu. To a nan yanzu misali akwai ƙasar da aka samu sai da suka ɗau wajen shekara 6 ne, duk shekara 1 da wata 6 sai sun zaɓi sabon shugaban firaminista. A gajarce, daga kusan shekara 10 zuwa yau, tun daga lokacin Blair zuwa yau, Ingila akan mai maganar EU, European Union, da British ta ce za ta fita. Har yanzu ba fita ta ba 100%. Akwai manyan batutuwa da ba a gama ba. Firaminista nawa suka yi? Sun yi firaminista guda, sun yi mata guda biyu, maza uku ko huɗu. A wannan zaɓen da ake yi a cikin majalisa, yi wanda aka zaɓo musu wane ne? Ɗan Indiya ne, mai bin aƙidar Hindu, wanda zai shiga Downing Street za a ga jan me yake sa?
Goshi lalle.
Eh, wannan lallen na goshi. Wanda a tsarin Ingila Catholic ma baya firaminista, wanda suke firaminista Catholic ba su da yawa, amma Kiristancin Anglican ne. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda me? Saboda wannan tsarin ne ya kawo su da matarsa da shi kuɗi ne. An kai matsayin da uban matarsa ya kai matsayin da kusan akwai lokacin da Ingila ba mai ƙarfin su. Matarsa, family ɗinta. Sai da haka tsarin da yake cash and carry ne, ka san cewa mai illar delegate, kullum ana surutun delegate, yadda delegate suke zuwa Eagle Square a dinga cewa ana ba da takardu, ana musayan takardu. Yan majalisa za a zaɓi firaminista, delegate suke zama. Sai zaɓi shugaban, sai zaɓi firaminista. Ka fahimce ni? Su ne delegate ɗin. Shi ne da aka yi zaɓe 1976 na local government a Najeriya na farko. Sai Malam Aminu Kano ce wannan ba zaɓe ba ne, zaɓen hawan hawa. Gafiya ta zaɓi muzuru, muzuru ya zaɓi kura. An gane abin da nake nufi? Za mu zo mu zaɓe ku, ku 300, ɗan majalisar tarayya 360 ko? Za ku je ku zaɓi shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar nan wanda zai ɗaɗa muku ko kuma wanda ya ɗaɗa muku shi za ku zaɓa. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda haka me daidan abun a ce an yi shugaban ƙasa bai taɓa zuwa Kano kamfen ba, kuma bai san me ya damu Kano ba. Bai taɓa zuwa Enugu kamfen, bai san me ya dami Enugu ba. Idan da wancan lokacin da ba za ka yi mutum Muslim ticket ba a parliamentarian, ba za ka yi ba. Saboda me? Saboda ba ruwan wani da kai. In ka zaɓi ɗan majalisar ka, ka gama. Wanda zai zo ya zaɓa wannan ruwansa, baka san waye zaɓa. Kuma lokacin da zai zaɓa zai zo shawara da kai ba. Ba zai shawara da kai ba. Wasu sun ga dama kawai za su ce sun rushe gwamnatin mutum, kuma bayan awa 2, awa 5 su kuma kafa wata gwamnatin. Ya dogara da yadda aka biya musu buƙata. So parliamentary ko inda ake yin sa ba shi da alaƙa da wasu abubuwan da suke a Najeriya na ƙabilanci da addini da kuma sauran abubuwan da suka shafi wannan. Kuma ba shi da alaƙa da abubuwan da suka shafi manyan batutuwa da ake tattaunawa a ƙasa. Akwai abin da in ya zo 'yan ƙasa ba su da ta cewa a kansa, 'yan majalisa suke da ta cewa. Misali, akwai abubuwan da suka zo misali irin na tattalin arzikin ƙasa, irin na tsaro. Akwai mutane da yawa suke cewa ai parliamentary ya fi sauƙin ɗaukar shawara, ana zuwa da shawara, ministoci na zaune, shugaban firaminista na zaune, za a zartar da ita daga nan a je a aiwatar. A ai shawara da ake yi ana buƙatar duk tsarin da ka sani a duniya yana buƙatar mutane na waje ma su ba da gudunmuwarsu na cewa ga abin da ya dace a yi. Ai a Najeriya mun muka ga wannan saurin ɗaukar shawara. Akwai tafiya in kana karanta political science akan wannan gaɓar, akwai mutumin da ake cewa power of powers, Muhammadu Ribadu, yana ministan tsaro na Najeriya lokacin Tafawa Ɓalewa yana prime minister.
To Muhammadu Ribadu shi ne mataimakin Sardauna. Kuma a parliamentary Sardauna kuma shi ne shugaban NPC, kuma take da rinjaye da alliance da ta yi da NCNC. To idan kana shugaban jam'iyya, kai ne prime minister. Sardauna sai ce a shi ba zai je Lagos ba, Tafawa Balewa ya je, sai saka mun matsayi. Amma har yanzu Ribadu shi ne mataimakin Sardauna. Tafawa Balewa in zai tafiya ko in baya nan, Ribadu shi yake acting a matsayin prime minister, shi ne kamar deputy prime minister, a matsayinsa deputy chairman na NPC. Sai ya tafiya kuma yana ministan tsaro. Tafawa Balewa da ya tafiya sai ya tafi da ministan kuɗi. Da suka tafi da ministan kuɗi, sai Tafawa Balewa ya ce to kai acting, ka riƙe masa ma ministan kuɗin.
Gaba ɗaya.
Eh. Ribadu bayan ba sa nan sai ya tara majalisa ya ce yana ba a matsayinsa na minista na tsaro, yana ba firaminista shawara da wannan majalisar da ake ciki cewa ya kamata a gina bariki a waje kaza da waje kaza da waje kaza. Sai ce kuma a matsayina na prime minister, na acting prime minister, ina gabatarwa da wannan majalisar wannan ƙudurin. A matsayina na mai kama wa ministan kuɗi, ina ba wannan majalisar cewa wannan kuɗin akwai su. Duk mutum ɗaya ne, saboda sauƙin ma da ake faɗa a Najeriya sai aka ba da hanyar ma da ta kowace sauƙi, kuma aka yi barikin.
Da wannan lokacin.
Eh, shi ne dai ƙarshen sauƙi ko. To wannan shi ne mu muke buƙata, muna son abu. Ba za mu ce ba ma so a yi debate, sai dai kawai wani in ya tashi ya ce waje kaza ne yake son kaza, waje kaza yana son a yi musu gyara musu gonakinsu, wani wajen so yake a gyara musu ruwan da za su kama kifinsu, wani wajen hanya yake so, wani wajen ruwan sha yake so, wani wajen makarantu suke so, wani wajen asibiti suke so. A presidential za a ga wannan debate ɗin da za a zo a yi. So ba za ka ce ya fi sauƙi ba, don kawai ya fi sauƙi, ba wahala ba menene. Shin in mun sa shi zai maganta mana wannan cin hanci da rashawa da son zuciya da mutanenmu suke? Da an sa ismo, abin da aka damu da shi ko abin da ake ba majalisa, abin da ministoci suke kashe, abin da ake yi, amma ba wanda ya ce zai gyara mana yadda muke ba da kwangila, zai gyara mana ma'aikatan yadda ake tafi da aikin gwamnati. Duk ba a taɓa wannan ba.
So wannan batu a haƙura da shi.
A'a, ai su ma sun ce daga nan zuwa 2030, 2030.
In ya tabbata.
Ai baje koli ake, kowa zai faɗi ra'ayinsa. Wannan ra'ayina ne nake faɗa. Presidential system 79 tun na ganin sa nesa da ni. A 1990 Disamba 12 ga wata aka zaɓe ni chairman na Dala da Gwale. Na fara aiki a kansa, ina da 'yan majalisu. Wani budget ɗin budget kaiwa nake, in sun sa halin mun ba sai na zo gwamnati ba ko gwamnatin jiha, aiki na zan yi. 20 ga watan Fabrairu 1999. Yanayin tsarin sai ya sha bamban da yanayin da mu kuma lokacinmu da muka zo muna yin sa a 1999 zuwa 2003, na duk lokacin da wata harka ta addini ta zo, constitution ɗin ya faɗi yadda za a yi ta. Da wanda shari'a ta zo aka kawo debate ɗin, me muka yi? Da masu zuwa muka ce, look, ka gaya mu ga hankalin majalisa kawai su ba mu fassarar section kaza, section kaza na constitution wanda ya ba kowace al'umma, kowace jiha, kowace local government da dokar da ta dace da ita bisa doron addini ko al'ada. Aka yi a yi Zamfara, Kano, Kaduna, waye waye suna da tsarin su na al'ada, ya su dokokin da suka dace da su. Amma ka duba a bayan da aka yi, shi ma wannan magana ta addini tana ce abin da ya kifar da wannan gwamnati ta jamhuriya ta farko.
To muna godiya ƙwarai da gaske.